Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar mutum ne mai kishin al'ummarsa, ga haƙuri da tausayin na ƙasa da shi. Har wa yau kuma mutum ne mai hangen nesa, wanda yake shine ya sa a kullum tunaninsa shine me zai yi don ya taimaka ma al'umma ta ci gaba, ta samu sauƙi na al'amuran rayuwa. An haifi Muhammad Sa'ad Abubakar ranar 24 ga watan Agusta na shekara ta 1956. Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar ɗan Sarkin Musulmi Abubakar na uku, ɗan Usmanu, ɗan Sarkin Musulmi Ma'azu, ɗan Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, ɗan Mujaddadi Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Ya fara karatunsa na boko a makarantar elementary ta Sokoto, daga bisani kuma ya shiga kwalejin Barewa da ke Zaria. A shekara ta 1975 ya shiga makarantar horon sojoji ta Najeriya da ke Kaduna, wato Nigerian Defense Academy, NDA. Yana ɗaya daga cikin ɗaliban kwas na 18 a wannan makaranta. Bayan kammala karatunsa a wannan makaranta, ya fito da makamin second lieutenant a shekara ta 1977. A farkon shekarun 1980 ya shugabanci bataliyar samar da zaman lafiya na ƙasashen Afirka a ƙasar Chadi. A wajen ƙarshen shekarun 1980 an tura Muhammad Sa'adu Abubakar a matsayin kwamandan sojojin sulke na Najeriya da ke gadin fadan shugaban ƙasa a zamanin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. A shekara ta 1993 an naɗa Sa'adu Abubakar a matsayin kwamandan Recce Battalion ta 241 da ke Kaduna. Daga shekara ta 1995 zuwa da 99 an tura Muhammad Sa'adu Abubakar ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, a matsayin wakilin sashen ayyukan sojoji na ƙungiyar. Sannan daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2000 an naɗa Muhammad Sa'adu Abubakar a matsayin kwamanda na bataliyan tankunan yaƙi na 31 na sojojin kawo zaman lafiya na ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOMOG, a ƙasar Saliyo. Daga shekara ta 2003 zuwa 2006 an tura Sa'adu Abubakar na uku a matsayin wakilin tsaro na Najeriya a ƙasashen Pakistan da Iraki da Saudi Arabia da kuma ƙasar Afghanistan. Ya yi ritaya daga aikin soja a shekara ta 2006 a matsayin Brigadier Janar. A shekara ta 2006 aka naɗa Muhammad Sa'ad Abubakar a matsayin mai alfarma Sarkin Musulmi na 20 na Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta Najeriya, kuma shugaban majalisar koli na harkokin addinin Musulunci, bayan rasuwar ɗan uwansa marigayi Sarkin Musulmi Muhammad Maccido a wani hatsarin jirgin sama da ya faru a Abuja. Daga lokacin da aka naɗa shi zuwa yau, mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'adu Abubakar na uku yana ba da gagarumar gudunmuwa wajen haɗa kan 'yan Najeriya ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ko kuma ɓangaranci ba.
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.